والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد الهادي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ɗalibai masu albarka, ɗaliban makarantar
Ma'a Tsangaya Istafizul Qur'an Disatal Islamiyya Gandun Albasa Kano, Nigeria.
Da kyau, ɗalibai masu albarka. To waɗannan ɗalibai, shirin nan na dama don ku aka yi, don ku aka yi, don yara yara, wato shirin da ake matake da domin yara, domin yaranmu, yaranmu masu albarka masu tasowa, don ku ake wannan shirin. Waɗannan da suke ku da kuke sauraron mu, kuke kallon mu, muke tare da ku, da kuma 'yan uwanku yara waɗanda suke a gida, su ma don su wannan tasha mai albarka, Africa TV mai albarka, wanda amanta ake jinsa a ƙasashe daban-daban, yara daban-daban na ƙasashe daban-daban suna ji, muna tare da su yanzu. To yau in Allah ya sa da ci gaban shirinmu da da muka gabatar, mun gabatar da shiri akan mahimmancin sallah. Yau kuma ɗorawar da za mu yi, in Allah ya sa da za mu ɗora akan wato sharaɗan sallah. Ita sallan nan da ake kallanta akwai sharaɗiɗɗikan da aka sharɗanta wanda sai su, idan da su sallah za ta zama na karɓaɓɓiya. In ba waɗannan sharaɗiɗɗikan, mutum in yi sallah ma a banza. To mu sharaɗi na farko, alhamdulillah, mu gode wa Allah mun cika shi a matsayinmu na musulmai. Dan sallah ba ta yiwuwa sai ga wanda yake musulmi. Mu Allah ya albarkace mu, mun gode wa Allah, muna gode wa Allah ala ni'matul Islam, ni'imar da Allah ya mana ta musulunci. Allah ya sanya kai musulmi ne, ke musulma ce, masu sauraron nan namu da ma wasu yaran waɗanda suke sauraron mu, su ma alhamdulillah musulmai ne. To saboda haka ne za mu faɗa musu wato sharaɗan gabatar da sallah. Fala tasihu minal kafir libutlani amale. Shi kafiri in yi sallah a banza, dan aikinsa gaba ɗaya a hargitse yake. In yi sallah ba za ta karɓu ba. Amma in musulmi ya yi sallah, shi musulmi, za a karɓi sallarsa baki ɗaya. Duk yadda ka gabatar za a yarda da ita, za a karɓe ta. Al'aƙal, sannan ana buƙatar mutum ya zama na mai hankali. Duk daga cikinku, daga ganinku ga kunan ɗalibai waɗanda suke masu tsinin kai, kowa na gan shi kallo na yake ya yi tsit, alamar yana da isasshen hankali. In mutum ba shi da hankali sai ka gan shi yana ta wasa haka, ya taɓo wancan, ya tsirkuni wancan, ya mintsini wancan. A'a, amma idan ka ga mutum mai lafiyayyen hankali ane masa darasi, ya tsit, yana kallo, yana sauraron ka, baya waige-waige, baya motsi motsi motsi, ya nutsu, to wannan alamar akwai hankali a tare da shi. Kun ga kallon ku da nake yaran nan, sai nake kallon su masu hankali nutsatsu, alamar saƙon nan zai shige su, da ku da waɗanda kuma suke sauraron mu a duniya. Wannan darasin dama kar ku manta, dan fa ku aka yi, dan suwa? Yaranmu ko? Dan suwa?
Don mu.
Yara kenan ko? To ku saurara ku ji wannan abun. Kowa idan ya ji zan masa tambaya, in ji alamar ka riƙe darasin, ka saurari darasin, kana tare da mu ko ba ka tare da mu? Zan ji yaya. To abu na biyu shine al'aƙal, hankali. Mara hankali, taɓaɓɓe, majanuni, wanda yake ya gamu da halinka, in yi sallah ba za ta karɓu ba, saboda bai san ma abin da yake faɗa ba. Sai ya je ya ci kashi, subhanallah, sai ya je ya taɓa fitsari, subhanallah, sai ya je ya taɓa ƙazanta, ya faɗa kan bola, subhanallah. Ita kuma sallah sai da tsarki, sai da hankali da nutsuwa. To don haka idan mutum yana da hankali, an ɗora masa haƙƙi na taklifi na shari'a, an ɗora masa sai ya yi. Amma mahaukaci, li'adamu taklif, shi ba a ɗora masa ba, an sauke masa, ba za a kama shi ba don bai yi sallah ba. Amma kai ka tsaya kai sallah, Yaro ka tashi da sallah. In kuma yaro ya tashi da sallar nan ya miƙe yana yin ta, da ya ji an yi kiran sallah zai tafi ya sallah, har sai ka ga ya zama saurayi yana yin sallah, har sai ya girma yana sallah, har sai ya tsufa yana sallah. Amma in yana yaro bai saba da sallah ba, yana yi mata cafki ɗeɗe, ya yi azahar ya ƙi yin la'asar, ya yi magariba ya ƙi yin isha, ya yi isha ya ƙi fita asuba, to za ka ga haka zai tafi bai iya sallah ba, baya iya yin ta guda biyar cif a kullum. Na uku shine atamiz, mayyaza abubuwa. Saboda ana buƙatar yaro sai ya ɗan fara mayyaza abubuwa sosai. Amma idan gairu mumayyaz ne, baya iya bambancewa fari da ja da baki aka, to shi ma kaga akwai 'yar matsala matsala. Shine mafhumul hadis, abin da za mu fahimta hadisi na Muhammadin Rasulullah da yake bayyana mana, yake cewa murru auladakum, ku umarci 'ya'yanku, bisalati, da yin sallah, li saba'in, suna 'yan shekara nawa? 7. Saba'a bakwai kenan ko da Larabci. To suna 'yan shekara 7. Kun ga ku ina kallon ku nan, wannan duk gaba ɗayan ku 'yan kun wuce 7 ko? Ko an tafi 8, an tafi 9, ko ba haka ba ne? To wajib tun daga yanzu za ku shiga umarnin wa Muhammadin Rasulullah, a tashi a riƙa yin sallah, a umarci yara su riƙa yin sallah. Kai ma ka kula da wannan maganar da Muhammadin Rasulullah ya faɗa, ka kula da ita ɓangaren sallah, a kiyaye ta. Wadribuhum alaiha li ashirin, in suka kai shekara 10 kuma a dake su in ba su yi sallah ba. In yaro ya kai shekara 10 bai sallah ba, sai a ɗan zane shi, saboda da gangan yake ƙin yin sallah. Kun ga wasu daga cikin ku sun kai shekara 10. To don haka kakkui wasa da sallah, 'yan yara yara masu albarka. Sannan abin da ake yana ɗaya daga cikin sharaɗiɗɗika na sallah, a ɗahara, tsarki. Tsarki lallai ma'al ƙudura, tare da samun dama. Idan ba dama ga ba tsarki, sai an yi sallah. Duk a inda ta same ka sai ka yi sallah. Ko ba dama ga ba tsarki, sai ka yi ta. Allah kiyaye, kamar ka taho kana tahowa sai ka ga kura, sai ka ɗale kan bishiya. Kana hawa bishiya, kaga a daidai wannan lokacin ga kura kuma ta kwanta a ƙasa tana jiran ka sauko ta cafka ta ci. Yaya za a yi? Kuma gashi can kana je ana hayya ala sala, saukowa za ka yi ko kwa yaya? Kana saukowa kura ta cinye ka. To ya za a yi? Sai kai sallar a nan gurin. Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala iyakar iyawa ku, damar da Allah ya baku a nan gurin sai kai sallah, sai kai sallah a nan gurin. Duk da malaman fiqh sun yi bayanuka mai yawa akan wannan maganar, amma dai abin da ake faɗa, kai sallar a nan gurin a haka, ko ba alwala ko ba tsarki. I ba alwalar ma, ai ba alwalar ba tsarkin ma, sai kai sallar a bisa haka.
Ko alwala ba Ko kai fitsari kai sallah.
A yaushe za ka faɗo? Kai kana ganin kura? Kina ganin kura, ai ba za ki so ki faɗo ba. Kina faɗowa cinye ki za ta yi. To sai ki sallar a bisa haka, kuran nan tana tafiya sai ki sauko. Wasu malaman suka ce in lokacin sallar bai wuce ba sai ki rama. Wasu kuma suka ce a'a, ai tun da an riga an yi an gama shikenan. To kun ga wannan ana nuna mana sallar nan ba kan wallasa ba ce, akwai sharaɗiɗɗika a tare da ita. La tuqbalu salat li ghairi tuhur, in ba tsarki ba a karɓar sallah. To dole sai ka yi tsarki. Yanzu wata rana na ga wani yaro, ina kallonsa na ce kai, ya zo yana yin alwala, ce ya ce bari na je ina jin fitsari, sai ya je ya yi fitsari. Da ya yi fitsari sai ya yi tsarki, sai ya zo sai ya fara yin alwala. Yana fara yin alwala sai ya ce ah, ina jin wani fitsarin, sai ya ƙara zuwa ya yi fitsari, amma bai yi tsarki ba, sai ya zo zai ƙara daɓa wata alwala. Na ce ai kai baka yi tsarki ba. Ya ce ai da na yi tsarkin. Na ce a sai ka sake wani tsarkin, sai ka sake wani. To idan baka yi tsarki ba Ba ka da alwala. Allah kiyaye, mai fitsarin kwance ne ya tashi da safe jagab, ya ɓata jikinsa, sai ya tafi ya alwala, bai yi tsarki ba, sallarsa ta karɓu? Ba ta karɓu ba. To kun ga a nan gurin ana buƙatar sai an yi tsarki. Sannan baya da haka, duhulul waqt, tabdijan, sai lokacin ta yayi. In lokaci bai ba ka ce za ka yi sallah, to fa ba ta yi ba. Kamar misali sallar magariba, ai kun ga sai an yi la'asar sai a yi magariba, ko?
Eh.
Haka ne?
Eh.
To kai kuma sai ka ce ai kafin rana ta faɗi zan yi magariba, ni ƙarfe 3 ko kuma ƙarfe 2 zan yi sallar isha. Ta yi?
A'a.
Sallar asuba da yaushe ake yin ta? Sai an kwanta da daddare ko?
dare.
Bayan an yi asalatu, an yi kiran sallah, sai a yi sallah, ko?
Eh.
To kai kuma sai ka ce ni ba zan yi sallar asuba ba sai ƙarfe 9 na safe. A ƙwarai kuwa, kaga yaro mai ƙoƙari ya ce wa in ta wuce ka za ka iya yi. Ƙwarai ma kuwa, ai tana wucewa sai ka rama ta, za ka iya yi, musamman ma kuma idan ba wasa kai da ita ba ta wuce ka.
Ta wuce
Idan dai ba wasa kai da ita ba ta wuce ka, ya yi daidai. Amma haka kawai ka ƙi yin sallah, ka batta ai kiran sallah kana ji, Ismail, ai kiran sallah shiru, ka ƙi tashi, a ce hayya alal sala ka ƙi tashi, hayya alal fala ka ƙi tafiya, hayya la ilaha, har ai sallah ana jin ka. Wataƙil abin da ake yi irin yanzu yanda yara suke games, kana danne danne danne, sai ka ga dan watsal watsal wani abu ya fito, wutsul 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 wutsul, kana ta kallon hotuna. An yi kiran sallah ka ƙi yin sallah, ina ka yi laifi. Idan lokacin ta ya zo, a ƙimi salata liduluki shamsi ila gasaƙin laili wa qur'an alfajr, abinda Allah ya faɗa kenan. A tsaye da sallah idan rana ta karkata, sallar azahar kenan, ga kuma sallar la'asar, ga sallar magariba in dare ya fara shigowa, ga sallar isha, ga kuma sallar asuba can in alfijir ya hudo. Duk an bayyana mana lokutanta. To waɗannan lokutan za mu kula da su, kar mi wasa da duk lokacin. Allah ya taimake mu, akwai wasu bayin Allah suna nan sun ba da rayuwarsu wajen yin kiran sallah. Kawai duk abin da kake zaka ji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ka ji kiran sallah. Allah ya albarkace mu da wannan, ana tuna maka lokaci yayi. To ɗalibi na gari, mutumin kirki, yaro na gari, yaranmu da suke jin wannan tunatarwa, da sun ji an yi kiran sallah shikenan sai su datsa komai, sai su tafi su ta yin su sallah. To wannan abu ne wanda yake mai matuƙar mahimmancin gaske da ya wajaba mu kula da shi. As-salatu laha waqatun, ita sallah tana da keɓantaccen lokaci da aka bata, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta wannan lokacin, ya tabbatar da shi. La tasihu illa be, sai wannan lokacin da aka tabbatar da shi, shi za ka yi wannan sallah. Ina jin sallolinmu guda nawa ne 'yan yara yara, ko gyangyaɗi kuke ne? Sallolinmu guda?
Biyar.
Wace ce ta farko?
Asuba.
Ta biyu?
Azahar.
Ta huɗu, ta uku?
La'asar.
Ta huɗu?
Magariba.
Ta biyar?
Isha.
To waye zai iya faɗa min adadin raka'o'in sallar asuba nawa ce? A gaba ɗaya ma kenan kun faɗa mun ko? Biyu ake? Karatun a bayyana ake ko a ɓoye? Aye? Yawwa, asuba a ɓoye ake ko a bayyane?
A bayyane.
Yawwa, to azahar raka'a nawa ce?
Hudu.
La'asar fa raka'a nawa ce?
Hudu.
Magariba raka'a nawa ce?
Uku.
Isha raka'a nawa ce?
Hudu.
A lalle yaran nan kwakwalwarku tana ja. Kai yaran nan kun burge ni, Allah saka muku da alkhairi. To sannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake so a kula da shi shine sitirul aura.
Amin.
Tabdija tabdija, in za a yi sallah sai an sitirce al'aura. Namiji iya ina da ina da ina zai iya kiyayewa a al'aurarsa idan in zai sallah?
Duk da yake yara ne ku, na san an ɗan karanta a makaranta, bari in ji ko wani zai iya tuna min ina da ina ake so a rufe, daga ina da ina. In namiji ne, ina ake so ya rufe? To, kafa zuwa iya ina? Iya gwiwa ko? Iya nan ko? Nan kuma fa, iya ina za ka rufe, daga ina? Daga cibiyarka ko? Shi namiji daga nan zuwa gwiwarsa haka ko? In ya rufe ya yi daidai, amma ana son ya sa ɗan wani abu a kan kafaɗarsa. Kaga in ka sa riga, rigarka ta zamana ta rufe maka cibiyarka, ta rufe maka nan. To nan kawai ina yin sallah sai na ga wani zai sallah, yaro ne, ya sa wata 'yan riga, rigan nan tasa ta makale iya nan, wandon ya sako, ya sa wani wando wanda ake kiransa ass down, ya yi ƙasa yana zoɓowa. In yi haka sai ka ga nan ɗinsa bayansa ya botsare ya fito. Kuma ce aka ce ka sa riga ta rufe ma nan, ta rufe iya nan ko? To amma shi in ya ruku'u, rigarsa 'yar ƙarama ce, sai nan ya fito. Sallarsa ta yi?
A'a.
To kun ga nan akwai gyara kenan. Ita kuma mace fa, so ake ta rufe jikinta gaba ɗaya.
Da gashin ta ƙafa.
Yawwa, hijabi da me? Da doguwar riga ko?
Sai a sa
Da kuma hijabi, a sa safa ma a ƙafa ko? Da kuma hula, saboda kar gashi ya riƙa fito. To kin ji, ba a so a ga gashi ya fito in ana sallah.
kana Sallah.
Kai, yaran nan kuna da hankali da nutsuwa. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
To sai na ga wata wacce take sai da wani abu a kan titi, tana dan sai da kayan yan yara yaran nan haka. Lokacin sallah yayi, sai na ganta za ta yi sallah. Tana yin sallah sai na ga ta wani irin ɗaurin zani, ɗaurin zanin nan ɗinta ya fito haka. Sallar ta yi?
A'a.
To kun ga sai ta gyara, sai ta lulluɓe jikinta rabak, sai ya kasance an samu. To idan kuma babu dama fa, ba tufafin, ya za a yi? In ba tufafin, ba kaya, babu, ya za a yi sallar? Allah saka miki da alkhairi. Ta ce sai a yi haka, sai a yi a haka, sai a yi a haka, ya yi daidai, sai a yi a haka. Eh, a a a a a ta ce yawwa, kin ji, ta ce sai dai 'yar yarinya 'yar karama in ana ɗan koya mata ko? Yawwa, eh, kamar Unaisa, 'yar ƙaramar 'yar yarinya, in ana ɗan koya mata wannan babu matsala, za a ɗan koya mata. Amma ke da kike babba, da ke kin kai shekara 7 ana koya miki sallah, kin kai shekara 10, ai kin ga ke kuma kar ki sa gilgil ɗin riga, ki sa babba.
Ƙasa.
To wannan kenan. Sannan baya da haka, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake so a cikin ɓangaren wato sharaɗiɗɗika na sallah, ijtinabun najasa, a nisanci najasa. Kada kai sallah a gurin da yake da najasa.
Da Najasa.
Kada kai sallah tufarka tana da najasa.
Cuta.
Kada kai sallah jikinka akwai najasa.
Datti kenan.
Tab Dijam.
Kakkai sallah gun datti.
Kun ga nan Eh.
Kakkai sallah wajen datti. Ko kayan da ka sa za ka yi sallar da datti, ko kuma wannan, ko an yi fitsari kayan ajiye.
To kin gani ba? To in an yi fitsari a kaya, ba a yin sallah da su, sai an je an wanke. In kashi ya zuba a jikinsu da ɗoyi, ba a yin sallah da su, sai an wanke. Suna zarnin fitsarin shekaran jiya da na jiya, ba a sallah da su a bisa haka, sai an wanke. Shikenan. To jini fa, idan ya zuba kaɗan ji ciwo haka ya ɓata maka riga, shi ma sai an canja, sai an wanke.
Sai ka canja. Ko ɗiga canja.
To haka ake so ka zamana cikin tsafta. Dalilin da yasa a darasinmu da ya gabata mun ce za ka gana da mahalicci, za ka gana da Allah. Duk wanda zai gana da Allah ya kamata ya zamana, ya wajaba ya zama cikin tsarki. Sannan ana son abin da za ka yi daga cikin sharaɗiɗɗika na sallah, istiqbalul qibla, sai ka kalli alƙibla. Yanzu mu nan da muke a Najeriya, a Kano, ina za mu kalla kenan in za mu yi sallah? To sai na zo na ga wani yana kallon arewa, sallarsa ta yi?
Eh?
A'a.
Sai na ga wani yana kallon kudu, sallarsa ta yi?
A'a.
Sai na kalli yamma, sallata ta yi?
A.
To idan na kalli gabas fa?
Ta yi.
Ta yi?
Eh.
To ina kenan za mu kalla mu in za mu yi sallah?
Gabas.
To bari in tambaye ki, in a gabas ɗin ina kenan muke kallo? Ka'aba ko? Ɗakin Allah ko? To idan ka je Maka fa, ya za ka yi sallah? A saboda me? A'a, ƙyale shi.
Nan ba ne.
A'a, tsaya. Ina za a kalla? Ai ita Ka'abar aka ce a kalla ko? To ka gani, kamar yadda Ismail ya faɗa ya yi daidai. In ka ga dama ka kalli kudu, in ka sa ɗakin Allah daga nan kana can, sai ka kalli kudu. In ka tsaya daga nan kuma ka sa ɗakin Allah daga nan, sai ka kalli arewa. In ka tsaya daga gabas, kana gabas, sai ka kalli yamma. In kana yamma, sai ka kalli gabas. Ɗakin dai ake so a kalla, ɗakin Allah ko? Kamar a ce wannan shine ɗakin Allah misali. Idan na zo zan sallah, na tsaya daga gabas da shi, ai kaga nan zan kalla ko? In na tsaya daga kudu da shi fa, nan zan kalla, arewa. In daga nan na tsaya fa, ina zan kalla?
Gabas.
Shikenan. To don aka ina ake so ka kalla ɗakin Allah? Mu nan 'yan Najeriya ina za mu kalla kenan?
Gabas.
Gabas za mu kalla. To nan ma abin da ake buƙata kenan. Yana ɗaya daga cikin sharaɗukan sallah, sai an kalli alƙibla. Sannan anniya, sai ka sa kyakkyawan niyya idan za ka yi, don dukkanin ayyuka sai da niyya. Idan baka yi niyyar yin sallah ba, ka sa gaban ka gabas, kai dungure, kai dungure, kai dungure, sallah ka a dungure. To ka la'ila, subhanallah. A'a, to ai cewa Allah ya yi wa qumu lillahi qanitin sakitin kenan, kun shiru, banda magana, banda motsi, banda taɓa wani, banda ya kusar wani. Idan kana yin haka, sai ka ga Allah maɗaukakin sarki ya karɓi sallaka. Wato a dunkule dai, 'yan yara masu albarka masu sauraron nan namu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Africa TV, tashar da take gabatar da wannan shiri mai albarka don ku, don yaranmu da ake gabatar da wannan shiri. Wato a yau mun karanci abubuwa waɗanda suke masu mahimmancin gaske da yawa jaba mu kalle su. Su ne sharaɗan sallah. Sharaɗan sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka, Allah ya datar da mu a cikin wannan halkar. In Allah ya sa da a halka ta gaba kuma akwai shi kuma za mu taɓo wasu abubuwa waɗanda suke suma masu mahimmancin gaske, su ne wajibatu sala, abubuwa na wajibi waɗanda ake buƙatar su dole sai kayi, sai kayi. Ku sani su waɗannan waɗanda muka lissafa, waɗannan abubuwan nan da yau muka karanta su, idan ya zamana ba guda ɗaya, to babu sallah, ba musulunci, ba hankali a tare da kai, kai ba musulmi ba ne, ba tamizi a tare da kai, babu tsarki a tare da kai, lokaci bai shiga ba kai sallah, jikinka da najasa, baka kalli alƙibla ba, ba niyyar yin sallah. To waɗannan abubuwan idan ka rasa su gaba ɗaya, sallar ka ta lalace. To insha Allahu, ɗalibai masu albarka, a darasi na gaba, a halka ta gaba kuma, za mu ɗora wani abu a dangane da ci gaba da wannan darasi da muke gabatarwa mai suna Don Yaranmu Masu Albarka. Waɗannan ɗaliban nan, ban sani ba, gyangyaɗi gyangyaɗi kuke. Ɗaliban ina ne?
A tsangaya Islam da Dausatul Islamiyya, Gandun Albasa, Kano, Nigeria.
A wanne shiri ake gabatarwa, a wanne gidan talabishin na?
Africa TV.
To Allah ya muku albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.